أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkanmu da tashi da wannan asuba mai albarka, wadda nake so zan isar da wani ɗan takaitaccen saƙo zuwa ga Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma wani mutumin jihar Zamfara, sunan shi Habibu Ahmadu, Habibu Ahmadu Jibril. Yanzun nan na tashi ina diba 'yan saƙonni, sai na ci karo da wata sanarwa da Musa Yusuf Asadus Sunnah ya rubuta. Musa ya gama Alhadiyatul Hadiya, kuma wai yanzu ya ɗauko wani littafi sunan shi Tambihu Ulil Albab, wai faɗakar da ma'abota hankali akan wai wasu aƙidu 333 marasa kyau na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan littafi wani mutum sunan shi Habibu Ahmadu a Gusau ne ya rubuta shi. To yanzu ina so in faɗa, raddi na yafi ƙarfin Musa malamin nashin, tunda ya ɗauko littafin wancan, wancan ya zo malamin shi. To malaminka Habibu Ahmadu, ni yanzu na wuce in tsaya in saurari karatunka Musa, na yi nisa saboda dukkan wani asirinka na gama balle shi. Babu wani asirinka da ya rage wanda ban balle shi ba. Duniya ta fahimci cewa Allah ya jarabce ka da halaye guda biyu aƙalla. Hali na farko, kana cikin shiraru ibadillah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shiraru ibadillah su ne wanda annabi ya faɗa halayensu, ya ce almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaghuna lil bura'a la'anata. Su ne masu annamimanci, masu son raba masoya. In suka ga an haɗa ana soyayyar juna don Allah, sai sun raba. Halin Musa kenan. Sannan albaghuna lil bura'a la'anata, kullum kullum laifi suke nema ma bari'i. Mutum da yake kubutacce, sai kuma su dage su dage sai sun nemi laifi sun liƙa mar. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya al'umma mun fahimce ka, kana cikin shiraru ibadillahi kai Musa. Kullum ƙoƙarinka ka nema ma bari'i laifi. Allah ya kuɓutar da mutum daga laifi, ma kullum ƙoƙarinka sai ka nema masa laifi. Shi yasa za ka yi ta janyo maganganu dole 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 ka lankwasa su dan ka maida musu su laifi. Yanzu misali, abin da ka yi magana, kullum ina kallon rashin adalcinka da rashin imaninka da zaluncinka da rashin gaskiyanka da rashin amananka ta ilimi. Lokacin da ka ɗauko littafin Maulana Shehu Atiku Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ka karanta baiti ya tabbata kuskure ne, da kai adali ne, ba kai azzalumi ba ne, ba kai mai neman laifi ba ne ga bari'i. To sai ka zo ka gaya mu duniya, jama'a, abinda na karanta nan a littafi na yi kuskure, an nuna mun sawab ɗin. Har rubutun hannun Shehu Atiku mun ɗauko mun nuna ma, har gidanka na je na zauna don in isar maka da saƙon abinda ka karanta na wannan baitin kuskure ne, ka gyara. Har program ɗinka na bi ka wanda ka buɗe layin waya na kira na faɗa ma, na bi ka a Peace da Awa Media na America na kira ka na faɗa ma, amma da ke zalunci ne, nema ma bari'i laifi ne, ya sanya ka ƙi ka gyara. Wannan ya tabbatar da cewa babu amana ilmiya a tare da kai. Na ɗaya kenan, na tona asirinka a haka, alhamdulillah Allah ya tona asirinka. Na biyu, duniya ta fahimci jahilcinka. Dan yanzu babu sauran mutum ɗaya da yake maka uzurin ilimi, babu. Ba mutum ɗaya wanda baya maka uzurin jahilci cikin duk abin da kai. Duk abin da kai sai ai dariya a ce oke, wannan jahilin ne da ya naɗa kanshi malam. So kai na riga na sallame ka.
Yanzu abin da zan yi, shi Ahmadu, Habibu Ahmadu, shi Habibu Ahmadu, littafin nashi zan ɗauka. Ba ka ce zaka ɗauka ka sa ba? To ni ma zan ɗauka in sa, zan riƙa ta'aliki akai. Babi babi abin da yayi magana zan fuddo in nuna ma duniya yadda almajirin yake azzalimi mai nema bari ai laifi, mara amana ta ilimi. To haka malamin ma yake azzalimi mai nema ma bari ai laifi ko mara amana ta ilimi. So saboda haka yanzu wannan littafi da ka ɗauko, ni mataki ne na gaba zuwa cewa na gama da almajirin. Ni yanzu kai Musa bani da sauran wani jawabi da kai. Duk abin da zan faɗa kanka na faɗa, na yi halka a kanka ina ganin ta kai 100. Wannan ya isa. Dan daman ba wai ina yi ba ne dan ka shiryu ko dan ka daina abin da kake. Wanda Allah ya rubuta ma ɓata na har abada ba za ka iya shiryar da shi ba. Shiryayye a wurin Allah shine wanda a shiriya ta dilala take masa amfani. Amma wanda yake ɓatacce a wurin Allah, ai duk iya wa'azinka ka bar shi yana kafiri. Baka kai Annabi Musa iya wa'azi ba, amma ya bar Fir'auna yana kafiri ya haƙura. Ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya wa'azi ba, amma ya bar Abu Jahil yana kafiri ya haƙura. So duk ba wannan ba ne. Amma su Sayyidina Abubakar da ke su dama Allah ya rubuta su shiryayyu ne, ana motsawa suka ce na'am. So dama ni ba ina yi dan ka tuba ko dan ka dawo ka daina Shehu inkari ba ne radiyallahu anhu. A'a, kawai ina yi ne dan in bayyana wa duniya ha'inci da rishin amananka na ilimi da kuma rauninka a ilimi din. Jahili ne ya sa babbar riga ya naɗa kanshi malanta. So abin da yake bi ba yanzu shine zan yi magana akan shi Habibu Ahmadu insha Allah. Didda yan uwa za a ta samun yankewa, saboda ba kamar lokacin da ina Morocco ba, bana komai, corona ta sanya karatu ma mun dakatar, an aje mu a wuri ɗaya a killace. So ina da kowane irin lokaci, bana fita ko ina. Yanzu na dawo Najeriya, yawo gayya nan gayya can, uzuri kaza, zuwa rayuwa dai, lamuran rayuwa da ayyuka. So ba zai zama na yi iya irin abin da na ina Morocco ba, dan yanzu ba lokaci. Amma insha Allah duk lokacin da na samu lokaci zan ɗauko wani abu daga littafin Habibu Ahmadu, a yi ta'aliƙin shi a ilimance kuma bisa amana. Ba za mu yi ba ne don wulakantar da shi, a tun da shi ne ya wulakantar da kan shi, shikenan muhallin da ya wulakantar da kanshi za mu ga wulakantar ta bayyana a gurin shi. Inda ko bai wulakantar da kanshi ba, ba za mu wulakantar da shi ba, dan ba ma wulakantar da ɗan adam, ba ma wulakantar da ɗan adam, ba ma wulakantar da ɗan adam. Mu Ahlus sunna ne na gaskiya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna koyi da sunnar manzo Allah. Manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama wanda wata rana yana zaune aka zo aka wuce da wata gawa, ya miƙe tsaye sallallahu alaihi wasallam, aka dan girmama ta. Aka ce ya Rasulullahi, ga wannan tabba Yahude ce fa. Sai ce alaysat nafsan? Na ji ba Yahudi na mabarai ba ne. Annabi ya nuna mana mutunta kowa. Matuƙar Allah ya halicci wannan rayuwan ya sa a jikinka wannan ruhin, to annabi yana girmama ka dan wannan bashariyar, wannan dan adamtakar, mutuntakar rayuwar, annabi yana girmama su. Muna girmama dukkan dan adam saboda koyinmu da manzo Allah, sai dai muna kyamar munanan ayyukan mutane, saboda kuma haka addini ya koya mana mu ki ayyukan mutane, kar mu ki zawatul ashkhas, amma dai mu ki ayyuka din. So wannan insha Allah shine dan takaitaccen saƙon da nake so in isar zuwa ga Musa Asadus Sunna da kuma malamin shi Habibu Ahmadu. Insha Allah, kamar na faɗa, ni ba zan tsaya ina bin abin da Musa ya faɗa ba. Duk halakat ɗin da Musa ya ba zan tsaya ina kallo ba, dan yanzu ban da lokacin shi, wallahi wallahi ban da lokacin shi. Amma shi Habibu Ahmadin za mu dira akan shi insha Allah. Mu ɗau littafin nashi, mu yi nazari akan kowane babi ko kowane fasli, sai mu ga me muke da shi na cewa, kuma da maganan shi da maganan malaman duniya na musulunci wacce ce akan daidai. Yana tare da malaman duniya na musulunci ko yana tare da hamajul hamaji? Shine abin da insha Allah za mu kula ko za mu lura a cikin halaka ɗin da za mu kawo insha Allah. Duk da dai kamar yadda na faɗa ba za a same su akan lokaci a jere a jere a jere ba, amma duk lokacin da na samu lokaci insha Allah zan gabatar da abin da zan gabatar. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bi khair wa salam.